Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 21 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 11 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 69 71. Malam yake cewa laysa al-ajabu min mamlukin yatadhallalu lillah wa yata'abbadu lahu wa la yamallu min khidmatihi ma'a hajatihi wa faqrihi ilayhi. إنما العجب من مالك يتحبب إلى مملوكه بسنوف إنعامه ويتودد إليه بأنواع إحسانه مع غناه عنه. مالك ليس العجب ba abun mamaki ba ne min mamlukin yatadhallalu lillah, babu abun mamaki game da bawa abun mallaka wanda yake kaskantar da kansa ga Allah, wa yata'abbadu lahu, yake bauta masa, wala yamallu min khidmatihi, baya kosawa wajen hidimta masa, ma'a hajatihi wa faqrihi ilayhi, tare da buƙatuwarsa da talaucinsa zuwa gare shi. Innamal ajabu, inda mamakin yake kawai shine min malikin, na mamallaki mai cikakken mulki, ya tahabbabu ila mamlukihi, da zai riƙa lallashi da nuna ƙauna, lallashi tare da nuna ƙauna, tare da nuna soyayya, ila mamlukihi, zuwa ga bawansa, bi sunufi in'amihi, ta hanyar ni'imominsa da zai yi masa iri-iri, wa ya tawaddadu ilaihi, ya lallashe shi ta hanyar nuna masa ƙauna, bi anwa'i ihsanihi, ta hanyar yi masa kyautattaki iri-iri, ma'a ghinahu anhu, tare da wadatuwarsa ga barinsa, tare da cewa shi baya da buƙatar komai a wajensa. Na Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana nuna girman rahamar Allah da luɗufinsa da kyautayinsa, wanda babu wanda ya kai shi a wannan al'amari, babu wanda ya kai Allah tausayi, ya kai Allah kyautatawa, ya kai Allah luɗufi. Shine mai kowa mai komai, amma kuma ni'imarsa, ko in ce rahamarsa da falalarsa, ta kewaye ko ina da ina, ta lulluɓe kowa da kowa. Ce ba abin mamaki ba ne idan bawa ya ƙasƙantar da kansa gaban Ubangijinsa, ba abin mamaki ba ne idan bawa ya bauta wa Ubangijinsa, ba abin mamaki ba ne idan bawa ya hidimta wa Ubangijinsa. Saboda mai? Saboda shi ke da cikakkiyar buƙata zuwa ga Ubangijinsa. Yana da buƙata zuwa ga Ubangijinsa, rayuwarsa ba za ta tsayu ba sai da taimakon Ubangiji. Babu wani abu nasa da zai tafi ba tare da taimakon Allah ba. Saboda haka yana da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, buƙatar da ba ta yankewa ta kowane lokaci. A kowane lokaci bawa cikin bukatuwa yake zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, rayuwarsa ba za ta tafi ba sai da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Don haka babu mamaki dan bawa ya ci gaba da kaskantar da kansa gaban Ubangijinsa, babu mamaki dan bawa ya ci gaba da bautawa Ubangijinsa, babu mamaki dan bawa ya ci gaba da hidimtawa Ubangijinsa, saboda shi ke da tsananin buƙatuwa zuwa ga Ubangijinsa. Wanda kake buƙata a wajensa, to babu mamaki dan an ganka kana sun koyar da kai a gabansa, saboda buƙatuwarka zuwa gare shi. To Allah subhanahu wata'ala shine mai cikakkiyar wadata, kowa kuma yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne masu cikakkiyar buƙata zuwa ga Allah. Allah shine mawadaci sannan ya sha yabo. Haka babu abin mamaki dan bawa ya bauta wa Allah.
Inda mamakin yake a ce shi wannan mai cikakken mulki shine Allah, wanda komai yana ƙarƙashin tasarrufinsa, komai yana hannunsa, sai yadda ya ga dama ya juya kowa da komai. Baya da buƙatu, baya da buƙata zuwa ga kowa, baya buƙatar komai a wajen kowa. Amma duk da haka yana nuna tausayawa da nuna ƙauna ga bawansa, tare da cewa baya buƙatar wannan komai a wajen wannan bawan, amma yana nuna masa tausayi tare da nuna soyayyarsa gare shi, yana nuna masa tausayi tare da nuna masa ƙauna. Kullum yana bulbulo masa, yana bulbulo masa ni'imominsa ta ko'ina, iri-iri, ba dare ba rana. Babu shakka wannan shine abin mamaki. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala mai cikakkiyar rahama ne, kuma rahamarsa ta lulluɓe kowa. Shine wanda ake saba masa amma kamar baya gani, yana ci gaba da taimakawa masu saɓansa. Ana saba masa ba dare ba rana, shi kuma ni'imarsa tana sauka ga masu saɓansa ba dare ba rana, kamar ba sa yi. Waye yake da irin wannan sifa ba Allah ba? Babu shi. Kullum laifuffukanmu ɗaukaka su ake zuwa gare shi, shi kuma kullum ni'imominsa saukowa suke daga zuwa gare mu. Ana saba masa, shi kuma yana ni'imtawa masu saba masa, yana musu tayin gafara, yana musu tayin tuba. Afala yatubuna ila Allah, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Kullun tayin tuba yake wa bayansa, alhalin kuma su kullun cikin saba masa suke. To a nan abin mamakin yake, amma ba wai kai bawa ka bauta wa Allah ka kaskantar da kai gabansa ba, ba wannan ne abin mamaki ba. A mamaki yadda Ubangiji shi yake nuna maka ƙauna da dangogin ihsani da kyautatawa da ni'imomi iri-iri da yake maka, ni'imomin da ba za ka iya lissafa su ba. Kana laifi kullum yana gafarta maka. Inna Allah yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl. Allah subhanahu wata'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare don ya karɓi tuban wanda ya masa laifi da rana, ya shimfiɗa hannunsa da rana don ya karɓi tubar wanda ya yi masa laifi da daddare. Saboda haka kullum cikin yafiya yake da gafara. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah kullum cikin gafara yake ga bayansa, yana farin ciki da bawa yayin da ya tuba zuwa gare shi, yayin da ya laifi ya tuba yana farin ciki da shi. Lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi, yafi kowa farin ciki ya ga bawansa yayi laifi ya tuba. Da Allah ce innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Allah ce waɗanda suke fitinar, suka fitini mu'minai, suka hura wuta ga dangadan, suka riƙa jefa su, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, masu ƙarfi da marasa ƙarfi, saboda sun yi imani da Allah. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Suka riƙa tura su a cikin wuta tana ci gadan-gadan, suna ƙonewa, su kuma suna kallo, suna shewa, suna jin daɗi. Bayan Allah ne, waliyan Allah, saboda kawai sun ce sun yi imani da Allah ake musu irin wannan kisan gilla, kisan wulaƙanci. Allah ce lalle waɗanda suke fitini muminai maza da mata sannan ba su tuba ba. Wanda daga cikin magabata ya ce duba sha'anin Ubangiji, suna kashe waliyansa yana musu tayin tuba. Yaqtuluna awliya'ahu wa ya'ridu alaihim at-tauba. Suna kashe masa waliyansa, shi kuma yana musu tayin su tuba.
Afala yatubuna ila Allah. To saboda haka wannan shine abin mamaki. Amma ba kai ka bauta wa Allah ba. Allah baya da buƙatar komai a cikin bautarka. Ka bauta masa da kakka bauta masa, babu abin da zai rige Allah da komai. Idan ya ga dama sai ya kwashe mu duka ya kawo wasu sababbi fil, ya kuma aje su yadda yake son su. In ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne da zai gagara Allah ba. Ya share waɗanda suke bayan ƙasa, suke doron ƙasa duka, ya kawo wasu sababbi fil ya zuba. Haka ba da buƙatar komai daga wajenmu. Amma duk da haka yake mana sakayya ninkin ba ninkin abin da muka yi na kyautatawa. Saboda haka ne yake gaya mana in mun yi da kyau dan kanmu, in mun mamuna na dan kanmu, in ahsantum fali anfusikum wa in asa'tum falaha, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda duk ya kyautata yayi dan kansa ne, wanda kuma ba daidai ba kai ya cewa zai cutar da Allah komai. Allah ba zai cuci da komai ba. Da ka bauta masa da kakka bauta masa, ikonsa yana nan cikakke. Saboda haka kai ne zaka amfanar da kanka. Saboda haka abin da zaka yi mamaki shine yadda kake saba wa Allah, amma cikin Allah subhanahu wataala cikin ni'imta ka yake, bai hana maka ba. Sannan mala ya ce kafa bika izzan annaka lahu abdun wa kafa bika fakhran annahu laka rabb. Ya ishe ka izza da alfahari ka ji cewa kai bawansa ne. Ya ishe ka izza da alfahari ka ɗaga kai a ko'ina jin cewa kai bawan Allah ne. Surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Ce daga cikin abin da ya ƙara min alfahari da jin isa, jin na shiga ƙarƙashin faɗarka ya Allah da kace ya ibadi, ya ku bayina, na ji cewa haddani cikin wannan magana da kiran da kake yi, wanda ya ƙara min ɗaukaka da alfahari da izza. Kai ka ce zan iya taka tauraron Surayya da tafin ƙafata saboda jin yadda nake wani isa da cika. Sannan ya ishe ni alfahari da izza da ka aiko min Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi na, shine ka zaɓa ka sanya ni cikin al'ummarsa. Saboda haka samun bawa a matsayinsa na mai bautar Allah, na Abdullahi bi ma'ana al'abidu lillah, ba al-mu'abbadu ba. Duk wanda yake sama da ƙasa bawan Allah ne, ko yana so ko baya so, ko ya ƙi ko ya so. Kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda. Duk na sama da ƙasa kowa bawan Allah ne, ba wanda ba bawan Allah ne. Wa kulluna laka abd, wanda annabi ya ce dukkan mu bayinka ne. Ka bauta wa Allah ta hanyar da yake ya shar'anta maka, ko ka bauta Allah ta hanyar sunnarsa ta halitta da ba za ka iya saba mata ba. To amma inda sharaf yake sharaf da ɗaukaka da isa da izza da alfahari shine ka zanto mai bauta wa Allah, ka zanto mai bautar Allah cikin ƙauna da soyayya da jin daɗi cewa kai kana bauta wa Allah. In ka kawo matakin ubudiyya, wanda ya fi kowa cika a matakin na ubudiyya shi fi kowa kusanci da Allah, shi fi kowa samun kamala. Shi yasa babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so irin a ce da shi Abdullah, bawan Allah, Abdullah. Saboda haka in ya tashi faɗar matsayinsa a wurin Ubangiji sai ya sifanta kansa da bawa. Lokacin da Aisha radiyallahu ta'ala anha take tausaya masa, yana tashi cikin dare ta ibada, yana tsayuwar dare har kafarsa tana tsagewa, take cewa Allah ya gafarta maka kowane irin laifi da zaka aikata da wanda ka aikata in ka aikata. Da ya tashi ba ta ansa cewa afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan, bana zamo bawa. Lokacin da Allah ya aiko masa mala'ika Jibrilu ya tambaye shi me yake so, wani matsayi yake so, a bashi annabi mai mulki ko a bashi bawa manzo, ya ce bal abdan rasula.
A sanya shi annabi mai mulki irin su Annabi Sulaiman, irin su Annabi Dawud, zamana yana da ya mallake ko ina a duniya, mutum da aljan, ko ya zama bawan Allah manzansa. Nabi ya ce bal abdar rasula, a sanya ni bawa manzo, saboda wannan ya fi ɗaukaka, ya fi ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam tasarrufinsa tare da Ubangijin tasarrufi ne na bawa, ba na mai mulki ba. Mai mulki shine Annabi Suleiman da Allah ya ce hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Ci ga kyautan mu nan, ga baiwan mu nan da muka baka, famnun aw amsik, ka ba wa duk wanda ka ga dama kyauta, ka hana kowa wanda ka ga dama, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, babu mai maka hisabi akan wannan. Saboda haka tasarrufinsa tasarruf ne na mai mulki, in ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka, ba yadda ka iya. Ka yi magana kuma ya sa a ɗaure ka. Saboda haka tasarrufinsa tasarruf ne na muluk. Shi yasa Allah ya ce famnun aw amsik bi ghairi hisab, ka bayar wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, babu wanda zai zo maka bincike me yasa ka ba mu wanda ka hana wani. Allah ya bashi wannan damar. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ana alqasim wallahu huwa al-mu'ti. Allah shi ke bayarwa, ni rabawa nake, rabawa nake, kuma ina sanya abinda Allah ya bani a hannuna inda yake so, inda yake so. Shi yasa da Allah subhanahu wataala zai faɗi ita'in Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haɗa da kansa, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu. Saboda Allah subhanahu wataala shi ya bashi, shi kuma ya nuna masa ga inda zai sa abin da ya bashi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jin daɗi a sifanta shi da bawan Allah, an ƙura a daka a bashi sifa kenan. Shi yasa a hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Nabi yake cewa la taqruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam har suka kai shi mataki na Ubangiji. Annabi ya ce kar ku yi min haka, ni bawan Allah ne. Don haka ƙurewar yabo da za ku yi min faƙulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah manzansa. Wanda yasa a cikin tahiyar da muke yi a sallolinmu duka, ya zanto abin da aka shar'anta mana na gaisuwa da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mu ce abduhu wa rasuluhu a cikin tahiyarmu. Wanda ita ce gaisuwar da muke yi mu yi wa Allah, mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duka sallolinmu, ita ce mafi girman ibada. Da akwai wata gaisuwar da tafi wannan, ita za a shar'anta mana. Saboda haka ƙololuwar yabo kenan. Shi yasa a gurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya kira shi da bawansa. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Kaga wajen maganar saukar da Alqur'ani, wanda shine mafi girman mu'jiza da Allah ya ba mu wani annabi daga cikin annabawansa, babu mu'jizar ta kai mu'jizar da aka ba wa Alqur'ani, aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nazira. Saboda wajen maganar Alqur'ani, wanda shine mafi girman mu'jizar da Allah ya bawa annabinsa, sai ya kira shi da abduhu, dan wannan matsayin shi zai dace da girman da abin da aka bashi. Haka nan wajen tahaddi shine in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, maganar tahaddi wato ƙalubale da Allah subhanahu wataala ya sanya na cewa a kawo kamar Alqur'ani, nan ma sai Allah ya kira annabi da bawansa, saboda girman tahaddi din. Tahaddi ne da babu wanda ya isa ya ce zai iya fuskantar wannan ƙalubale ko ya karɓe ta, wannan ƙalubale ko ya karɓe shi. Saboda haka sai kalmar abdina da ita za ta dace da girman abin da ake magana a kansa. Haka nan da aka zo magana Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi, saboda wani abu ne da bai taɓa faruwa ba a tarihin ɗan adam.
Abin da ya faru na Isra'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga sai Allah subhanahu wataala ya amfani da kalmar abd, ita ce mafi girman sifar da za ta dace da wannan girman al'amari. Haka nan sha'anin da'awa, annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. To haka nan a wurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi. To kai bawa, ba ka da wani abin da za ka yi alfahari da shi, shine jin cewa kai bawan Allah ne mai bautarsa. Wannan shine mafi ƙololuwar abin da za ka samu na ɗaukaka. Sannan mala ya ce faslun iyyaka wal ma'asi fa innaha adhallat izza sujudu wa akhrajat iqta'a sukun. Yace ina maka tsawa, ina maka ahir da saban Allah da aikata zunubai. Fa innaha, domin su zunubai, azallat izza sujudu, su suka kaskantar da izzan nan ta usjudu li adama da Allah ya ce. Wa akhrajat iqta'a sukun, sannan ta watsar, su suka watsar, suka fitar da wannan kaso na cewa ka je ka zauna cikin aljanna. Anan yana ishara zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wataala bayan ya tanadar masa farfajiyar ƙasa da abin da yake cikinta, an masa kyakkyawan tanadi, sannan Allah ya halicce shi. Dan ba halicce shi sai da aka halicci inda za a saukar da shi bayan abin da zai faru ya faru. Ni ja'ilun fil ardi khalifa. Sannan aka halicce shi. Bayan an halicce shi, Allah subhanahu wataala ya nuna girmansa da darajarsa a gurin mala'iku, waɗanda su ne mafi girman bayansa da suke masa bauta a samaniya. Babu wani wanda ya kai mala'ika a farfajiyar samaniya da yake bautar Allah. Zaɓaɓɓu ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. To Allah subhanahu wata'ala ya karrama Annabi Adam da cewa da ya yi wa mala'iku usjudu li Adama, ku yi wa Annabi Adama sujjada. Wannan sujjada ce ta karramawa, da ya nuna masa matsayinsa a gurinsa. Da wannan ya samu izza, ya samu ɗaukaka. Allah ya fifita shi da abubuwa na halittarsa da hannunsa da ya yi, na busa masa ruhinsa, na sanya mala'iku su yi masa sujjada, na koyar da shi al'asma'a kullaha. Wannan duk ɗaukaka ce da Allah ya yi wa ɗan adam, kuma don ya nuna darajar jinsin ɗan adam, don ya nuna darajar jinsin ɗan adam. Allah ya yi wa Annabi Adam wannan don ya zanto a fahimci cewa jinsin ɗan adam yana da daraja. Shi yasa a wani guri cewa laqad karramna bani Adam. Duk ƴaƴan Annabi Adam sun samu wannan, duk abin da yake na daraja ga iyayenka kai ma ya shafe ka. Haka wannan darajar tasu ta yi nasu zuwa gare ka. Haka nan duk abin da Allah ya daraja Annabi Adam da shi, to ya yi nasu zuwa ga ƴaƴansa duka. To da wannan kalmar ta isjudu da Allah ya ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adam, Annabi Adam ya samu izza, ya samu ɗaukaka. Sannan aka yanka masa wurin shiga a aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ka zauna kai da matarka a cikin aljanna. Wannan kaso da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na zama a gidan aljanna, ya hore masa duk abin da yake cikin gidan aljanna ya ce ya more. A lokaci kaɗan da ya saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala, sai wannan ɗaukaka sai ta tafi. Wannan izzar da ya samu ta usjudu sai ta saban sai ya ƙasa da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku sauko. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Qulna habitu minha jami'a. Ku sauko ku duka. Saboda daga ɗaukaka sai yiwo ƙasa kuma. Me ya jawo masa? Shine wannan saɓawa Allah da yayi na cin abin da aka ce kai ya ci. Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fa asa Adamu rabbahu fagawa. Saba masa da yayi, to shikenan sai yayi ƙasa. Shine yake cewa ka ji tsoron saɓawa Allah. Duk ɗaukakar da kake ji kana da ita, duk ɗaukakar da kake ga kana da ta hanyar saɓon Allah, Allah zai wulaƙanta ka, ma'ana zai yi ƙasa da kai.
Duk ni'imar da kake ji kana ciki, Allah zai iya ƙwace ta ta hanyar saɓon Allah. Ya laha lahzatan athmarat hararat alqalaq alf sana. Yace ya laha, ya abin mamaki ga wannan ɗan lokaci ƙanƙani, tunda ɗan lokacin da suka je gindin bishiyar nan suka ciro shi da Hawwa'u suka ci, minti nawa ne? Minti nawa daga cirowar da cin, minti nawa suka yi? Lahza ce ‘yan kaɗan. Tunda suna ci, fa akala minha fa badat lahumu sawatuhum, suna ci kayan jikinsu duk sai ya cire. Fa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna, suka je suna ta rufe jikinsu, suna ta rufe jikinsu da ganyayyakin gidan aljanna. Wannan fa badat fa'u ta'qib ce, ana suna yin wannan abin da Allah ya hana su a ɗan ƙanƙanin lokaci, shikenan sai wannan ni'imar duk ta tafi. Kaga lahza ce, ɗan lokaci ƙanƙani ne da za ka yi ka shiga cikin saɓon Allah ka more ɗan lokaci ƙanƙani a cikin abin da kake kana morewa. Amma aur asmarat hararatal qalaq, da ta gadar masa da raɗaɗi, raɗaɗi na damuwa tsawon shekara 1000. Annabi Adam alaihi salam an rubuta masa shekara 1000 a duniya. Da bayan Allah ya halicce shi, Allah subhanahu wataala kamar da yake cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu bi sanadin hasan, bayan halicce shi Ubangiji subhanahu wataala ya shafa gadon bayansa, sai zurriyarsa gaba ɗaya suka bayyana. A kowanne mutum daga cikin zurriyarsa tsakanin goshinsa akwai farin haske, haske yana ƙyalƙyali. Sai ya ga wani mutum daga cikin zurriyarsa hasken da ke tsakanin idanuwansa sai ba sha'awa, sai ya ce wannan fa, sai aka ce ai wani ne da zai zo da ƙarshe-ƙarshen al'ummarka, ƙarshe-ƙarshen al'ummarka ana ce da shi Adam, ana ce da shi Dawud. Sai ya ce shekaru na aka bashi, ya ce shekara 60 aka bashi, ya ce to a ɗauki 40 cikin shekaru na 1000 a bashi, ya cike 100. Shi ne bayan an saukar da annabi Adam alaihi salam ya cika shekara 900, 960, mala'ika ya zo zai tafi da shi, mala'ikan mutuwa ya ce to ai da saura, ce ka manta sauran ai ka yi kyauta da su, shekara 40 ɗin ba ka abin nan ba. Annabi Adam ya ce shi bai san ya haka ta faru ba, bai san an yi ba, ya manta. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanasiya fanasiyat zurriyatuhu, fajahada fajahadat zurriyatuhu, fa akhta fa akhta'at zurriyatuhu. Annabi Adam ya manta, daga nan al'ummarsa ko zurriyarsa su ma suka zanto masu mantuwa, ya yi runtu su ma suka zama masu runtu, ya yi kuskure su ma suka yi kuskure. A shahid kamar yadda zo a cikin wasu ruwayat cewa shekara 1000 aka yi masa. To shi ne anan yake ishara zuwa ga wannan shekarun. Ci hararatal qalaqi alf sana, raɗaɗin damuwa, tunda bayan an saukar da shi duniya dole zai shiga cikin damuwar duniya. Duniya ba daidai take da aljanna ba. Allah da ya sa shi cikin gidan aljanna cewa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Na maka, inji Allah subhanahu wataala, ce na maka alkawari ba za ka ji yunwa ba, ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka ji kishi ba, ba za ka ji zafin rana ba. Da kuma tun farko da Allah subhanahu wataala ya masa gargaɗi lokacin da ya nuna masa shedan makiyinsa bayan ya ƙi masa sujjada, alamar ta bayyana a fili cewa makiyinsa ne. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakum min al-jannati fatashqa. Ci kaga wannan makiyinka ne kai da matarka, dai da za ku yi kakku yadda ya fitar da ku daga aljanna, za ka wahala. Malamai suka ce an danganta wahala zuwa gare shi, ba a ce fatashqaya ba, sai aka ce za ka wahala, domin wahalar iyali tana kan mai gida, shi ne zai sha wahalar. Ɗan ƙanƙani, ɗan mintuka ko ma 'yan seconds.
Sun gadar da raɗaɗin shekara 1000. Saura kakkare da saɓan Allah, baka san abin da zai jefa ka cikinsa na damuwa, kuma damuwar nan ta ɗauke ka lokaci mai tsawo, wanda ɗan lokacin da kai ji na saɓan Allah ɗin, in wani daɗi ka ji a cikin saɓan Allah ɗin, ɗan kaɗan ne in ka kiyasta shi da wahalar da za ka shiga nan gaba. Ya ce ma za la yaktubu bi damin nadmi sutur al-huzn fil qusas, jam'in qusasa ne, qusasa irin takarda haka, qusas. Bai gushe ba yana rubuta sadarori na damuwa, bai gushe ba da jinin nadama yana rubuta sadarori na damuwa a cikin 'yan takardu. To bai gushe ba yana ta aika wa Ubangiji kalamansa na tuba. Fatalaqa Adam min rabbih kalimat fataba alaihi innahu huwa at-tawwabur rahim. Bai gushe ba cikin damuwa kamar wanda yake sa jininsa yake rubuta takarda, yake rubutu da takarda a wato yake rubutu a takarda da jininsa, haka damuwarsa take a zuciyarsa ta irin ta abin da yayi na abin da yake ganin ya saba wa Allah, duk da cewa Allah ya yafe masa. Fataba alaihi, Allah ce ya yafe masa. Zaka duk wanda yayi laifi ya tuba to kamar bai yi ba, bal ba bai samu zaɓi ba kamar yadda ya same shi bayan ya tuba. Fa asa Adamu rabbahu faghawa thumma taba thumma ishtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Allah ce ya saba ubangijinsa, ya kauce wa shari'a, sannan sai ubangiji ya zaɓe shi. Al-ijtiba ya zo ba'da al-ma'siyah, bayan yayi saban Allah ya tuba, daga nan sai zaɓi kuma ya zo masa daga Allah. Sai zama na ubangiji ya masa wata zaɓa ta musamman, ya nuna bai ɗora shi akan wata shirya. Bayan da can ya ce ya kauce wa shirya, to yanzu ya ɗora shi akan wata shirya. To shine yake cewa wa ma zala yaktubu bi damin nadami, bai gushe ba da jinin nadama yana rubuta sadarori na damuwa fil qusasi, a cikin tattakin takaddu, wa yursiluha ma anfasil asafi, yana aika takaddun nan da suke ɗauke da tuban da yayi tare da numfarfashi na ɓacin rai da damuwa da yake ciki, hatta ja'ahu tawqi'u fataba alaihi, sai da aka kawo masa approval na fataba alaihi, to shikenan sai ya samu nutsuwa. Ce fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi. To nan fataba alaihi din shine approval din da Allah ya bashi a takaddun da ya ta aikawa, shine tawqi din. Tawqi shine sa hannu, sa hannun ana nufin an karɓa. To bai gushe ba cikin damuwa, mai tsananciyar damuwa akan abin da yayi na sabawa Allah, duk da cewa Allah ya masa uzuri tun farko. In ka karanta kissa za ga Allah ya masa uzuri, cewa fa azallahu ash-shaytanu anha, shaytan ya zamar musu da kafa. Kaga sai aka danganta laifin zuwa ga shaytan, ba danganta masa ba, sai aka ce ai shaytan ne zamar masa da kafarsa. Kaga uzurinsa tun daga nan an nuna maka Ubangiji subhanahu wataala yana son bawansa. Sannan kuma ya samu kalmomin tuba daga ubangijinsa. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya ubangiji, mun zalunci kanmu, idan baka yi mana gafara ka ji kanmu ba, za mu kasance daga cikin asararru. Ubangiji ya karɓi tubansa kamar yadda ce fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. Bayan karɓi tubansa, قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Saboda haka Ubangiji ya ce to ku sauko, yanzu kuma zama a aljanna ya ƙare, yanzu a zo ƙasa. Daman kuma Ubangiji ya tanadi ƙasar ne saboda shi, tun kafin ya halitta ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, fil ardi ya ce ba fil janna ba. Saboda haka Ubangiji ya riga ya tsara abin a haka, amma sai ya ɗauki wani darasi, ya fahimci waye shaiɗan, tunda za su yi rayuwa da shi a bayan ƙasa. Ta yaya zai fahimci darasin ya gane shi sosai?
Shine ya ga yadda ya raba shi da mafi girman ni'imar da Allah ya yi masa, ita ce aljanna. A lokacin da Allah yake ta gaya masa inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha wa la yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, duk waɗannan abubuwan da Allah yake gaya masa a lokacin bai san su ba, a lokacin bai san meye yunwa ba, bai san meye tsiraici ba, bai san meye kishi ba, bai san meye zafin rana ba. A lokacin sunansa kawai yake ji, amma ana gargaɗinsa cewa akwai waɗannan abubuwa suna nan, duk wani abubuwa ne da ba za ka ji daɗinsu ba. Ta ina ya san su cewa ba masu daɗi ba ne? Wa allama Adam al-asma'a kullaha. A baya can da Allah ya halicce shi duk ya sanar da shi waɗannan abubuwa, duk ya san su, duk suna cikin al-asma da Allah ya sanar da Annabi Adam alaihi salam. Saboda haka ya san yunwa, ya san kishi, duk da cewa bai taɓa jinta ba, bai taɓa jinta ba, amma ya san ta, ya san kuma wani abu ne mai zafi. Saboda wannan sunaye duka shine yaren da zai yi magana da shi da abubuwan da zai yi alaƙa da su a rayuwarsa, da Allah ya sanar da shi. Saboda haka yanzu da ya zo da ya shiga aljanna suka yi wannan karan batta da Iblis, ya ga irin muguntar da Iblis ya kulla masa, to in ya zo duniya zai fahimci cewa ya Iblis. Amma da haka kawai aka turo shi ba tare da an bashi wannan ilimin ba, ba zai san waye Iblis ba, zai san irin girman gabar da take tsakaninsa da Iblis ba. Shi yasa Allah yake mamakin ɗan adam da ya san wannan labarin cewa ga inda iyayensa suke a farko, ga wanda ya fito musu da iyayensa daga aljanna, kuma ya ci gaba da mu'amala da shi, ya ci gaba da ba shi haɗin kai, ya ci gaba da yarda da shi. Afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil-zalimin badala. Yanzu kwa riƙi shaiɗan da zuriyarsa, ku riƙe su wasu abokan harka, abokan hulɗa, alhalin maƙiyanku ne. Tun da wannan canji da kuka yi wa kanku, tun da wannan irin canji, ku saki Allah, ku kama wanda yake babban maƙiyinku. Saboda haka Allah ya sauko da Annabi Adam bayan wannan bashi darasi. Fariha Iblisu bi nuzuli Adam min aljanna wa ma alima anna hubut al-gha'is fi al-lujjati khalf ad-dur su'ud. Iblis yayi farin ciki da sauko da Adamu daga gidan aljanna. Bai san cewa idan mai ninkaya yana nutso cikin ruwa yana bin duwar watsu masu daraja don ya ebo ɗaukaka ba ce. Mai ninkaya idan ya yi cikin ƙasa cikin ruwa, amma inda yake nufa yana nufan wasu duwatsu masu daraja, lu'ulu'u da marjan, ya fito da su daga ƙasar ruwa. Wannan ɗaukaka ce a gunsa, ba ƙasƙanci ba ne. Amma shi Iblis bai sani ba wannan saukowar ɗaukaka ce. Don kuwa bayan wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, bayan wannan abin da ya faru Ubangiji ya zaɓe shi. Sannan abin da ya biyo bayan saɓan shine ƙara kusantar Ubangiji da yi. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa madalla da saɓan da zai gadar maka da tuba da komawa ga Allah da ƙasƙantar da kai gaba ga Allah. Madalla da irin wannan saɓan. Madalla da da'a, tun da da'ar da za ta gadar maka da girman kai da jiji da kai. Wani in ya faɗa cikin saɓan Allah ya farfaɗo, to in ya koma ga Allah ya riƙe Ubangiji subhanahu wata'ala da tuba da istighfari, darajar da zai samu sai tafi wacce yake da ita kafin ya yi saɓan. To madalla da irin wannan saɓan da zai kai ka zuwa ga wannan matsayin. Da yawa daga cikin waliyan Allah waɗanda ake ta faɗa sun kasance a wani lokaci cikin gafala suke, cikin rabkanwa suke, amma lokacin da suka farfaɗo suka zama manya-manyan bayan Allah. In sha faɗar ƙissar Fudail ibn Iyad, Bishr al-Hafi, Bishr ibn al-Harith al-Hafi, Irin da can mutane ne waɗanda ba su damu da abin nan ba. Abdullahi ibn Maslama al-Qanabi, in ka ji tarihin su a da, ‘'yan abin nan ne, ‘yan sharholiya, babu wani tunanin Allah da lahira a gabansu, amma cikin ƙanƙan lokaci suka farfaɗo, sai ga su zama yawan waliyan Allah, kuma darajar su sai tafi kafin su zama kafin su yi saɓon. To idan saɓon Allah ya kai mutum zuwa ga wannan daraja ta komawa ga Allah da riƙe Ubangiji subhanahu wa ta'ala, madalla da irin wannan saɓon. Wani kuma bautar Allah ce ta sa masa jiji da kai da nuna isa da yi wa mutane ganin ɗaya ahu, baya ga kan kowa da gashi, yana rena ibadar kowa, yana rena tsoron Allah kowa, shi kuma Allah ya rushe masa ibadarsa saboda wannan, ya kaskanta a gaban Allah. To tur da irin wannan da'ar za ta sa maka girman kai da jiji da kai. To shi Iblis cewa gani yake yi kamar wata nasara yayi, yana farin ciki. Annabi Adamu an tattaro shi da matarsa an sauko da su ƙasa, bai san cewa wannan ƙasar da yi ba ɗaukaka ce zai sara samu a cikinta. Kan baina qawlihi li Adama inni ja'ilun fil ardi khalifa wa qawlihi laka idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Ka duba tazarar da take tsakanin faɗar Allah subhanahu wata'ala da yayi wa Annabi Adam, da yayi game da Annabi Adam lokacin ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah cewa zai sanya halifa a bayan ƙasa, zai sanya shi halifa a bayan ƙasa. Saboda ka saukowarsa dan ya zama khalifa a bayan ƙasa ne. Kaga ba kaskanci ba ne. Shi kuwa duba abin da Allah ya ce masa, izhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama fa inna jaza fa inna ka je da kai da wanda suka bi ka, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. Jahannama ce makomarku, ita ce sakamakonku, sakamako cikakke. Ka duba tazarar da take tsakanin waccan magana ta Annabi Adamu da Allah ya gaya masa da wannan magana da ya gaya wa Iblis. Saboda ka wane ne ya kaskanta a cikinsu? Iblis shi ya kaskanta. Haka wani farin ciki ya kamata, wani farin ciki zai yi kuma? Ma jara ala Adama huwa al-muradu min wujudihi. Abin da ya faru ga Annabi Adam alaihi salam da ya kasance a gidan aljanna da ɗan lokaci, sannan a sauko da shi saboda abin da ya yi na laifi, shi ne daman muradin halittar tasa, tun lokacin da Allah zai yi shi cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, sauko da shi ya zama halifa a bayan ƙasa, mai maye gurbi a bayan ƙasa, shi ne muradin halittarsa. Saboda haka ba wani abu ba ne wanda daman can Ubangiji bai tsara shi ba, daman can tsararre ne, hakan shi yasa aka yi shi. Amma ya shiga gidan aljanna na wani ɗan lokaci saboda ya ɗauki wani darasi. Sai ya ishara zuwa ga hadisin Abu Huraira da yake cikin Sahih Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi law lam tuznibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a biqaumin yuznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Yace na rantsi da wanda raina yake hannunsa, law lam tuznibu, da ba za ku yi zunubi ba, to da Allah ya tafiyar da ku ya kawo mutanen da za su yi zunubi su nemi gafara Allah ya gafarta musu. Wani hadisi shi ne wasu ɓata gari suke ɗauka in za su yi saɓan Allah, sai ya tuno wannan hadisi, ce to Allah ya ce ma in ba ma saɓo zai tafiyar da mu, saboda haka Allah ma yana son mu riƙa saɓo. An ce akwai wani malami haka ya riƙa yau, ya riƙa yi in zai saɓa wa Allah sai ya ce wa almajirinsa, kaga annabi ya ce in ba ma saɓo ma Allah zai halaka mu. Wanda shi kuma hadisin abin da yake ishara zuwa gare shi shine cewa Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, amma ya san da kasawar ɗan adam, da kasawarsa. Akwai sanda zai kasa ya yi wani abu cikin rashin sani ko cikin gafala na saɓan Allah.
To amma zai nemi gafarar Allah kuma zai samu wata ɗaukaka da tafi waccan da yake kai kafin ya yi zunubi. Shi ne sa a nan Ibn al-Qayyim ya ishara zuwa ga wannan hadisi. Saboda haka abin da ya faru ga Annabi Adam alayhi salam wata kaddara ce da Ubangiji ya rubuta domin ta zama sanadiyar samun wata ɗaukaka kuma a bayan ƙasa, ta hanyar komawa ga Allah da istighfari da tuba zuwa ga Allah da samun zaɓi da Ubangiji ya masa. Domin Allah ya ambaci zaɓinsa bayan ya yi laifi ya kauce wa shirya. Ce fa'asa Adamu rabbahu fagawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Ce fa'asa Adamu rabbahu, Adamu ya saba rabbahu ubangijinsa, fagawa sai ya kauce wa shirya. Thumma ijtabahu, kaga da kalmar summa, summa tana nuna tarahi, wannan abu bayan ya faru sai kuma zaɓin ya biyo baya. Saboda haka al-ijtiba'u, zaɓin Ubangiji da ya masa, ja'a aqibata abin nan a isyanihi ma'siyatihi, bayan yayi saban zaɓin ya zo masa. Saboda haka Ubangiji ne ya tsara wannan, don haka wannan shine muradinsa. Ya Adamu la tajza min qawli laka ukhruj minha. Shi ya Adamu kakka damu, kakka shiga damuwa da ɓacin rai dan na ce da kai ka fita daga ciki. Ba wannan aya zai ishara zuwa gare ta, zai ishara da qul nahbitu, qul nahbitu minha, ku sauko daga ciki. Amma ukhruj minha wannan Iblis aka gaya wa, ukhruj minha maz'uman madhura, ka fita daga aljanna. Kalma ukhruj ta zo ne akan annabi, akan shedan, kan shedan. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. سنة فاخرج منها مذءوما مدحورا، قلنا اخرج منها مذءوما، قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. Saboda haka a nan zai yi ishara ne zuwa ga ihbitu minha, ihbitu minha jami'a, qul nahbitu minha jami'a, inda Allah ce ku sauko daga cikinta gaba ɗaya. Falaka wa li salihi zurriyatika khalaqtuha, kakka shiga raki da damuwa da Allah ya ce ka fito daga aljanna ko ka sauko ƙasa, shine ihbitu minha, ka sauko ƙasa, domin dan kai na halicci ƙasar dama, da kai da zurriyarka, dan ku na halicci wannan ƙasar. Saboda haka dan me zaka damu akan abin da na halitta saboda kai? Ya Adamu kunta tadkhulu alayya dukhul al-muluki ala al-muluki. Ya Adamu, a dan farko kana shigowa waje na shigowar sarakuna ga sarakuna. Wal yawma tadkhulu alayya dukhul al-abid ala al-muluki. A yau zaka shigo min shigowar bayi ga sarakuna. Wato yanzu ka cika bawan Allah, domin sauko da kai a ƙasa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya lizumta maka ayyuka na yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Saboda haka Ubangiji ya haɗo shi da wani tsari na kaza bar kaza, shine wannan huda din. Ubangiji ya haɗo shi da tsari, wannan tsari shi yake tabbatar da shi bawan Allah ne. A da can lokacin da yake aljanna babu wasu abubuwa da aka ɗora masa in banda kada ya kusanci wata bishiya guda ɗaya, amma yanzu ga dokoki na Ubangiji ya saukar masa da su. Saboda haka yanzu zai shiga ga gurin Ubangijinsa ne a matsayin bawa, kamar yadda kowane bawa yake shiga wajen mai gidansa. Zamantowarka bawa na Allah kuwa ɗaukaka ce, zamantowarka bawa na Allah subhanahu wataala ɗaukaka ce. Ya Adamu la tajza min ka'si zalalin kanat sababa kaisika. Ya Adamu kakka damu, kakka shiga damuwa saboda ka kwankwaɗi kofin kuskure da kai. Kanat sababa wato kaisika, wanda wannan kwankwadar kofin da ka kwankwada na kuskuren da kai ya zanto shine sababin ka ƙara samun hankali da wayo.
Ka gane wane ne maƙiyinka. Faqad istakhraja minka da'al ujubi, ko faqad istukhrija minka da'ul ujubi. Kamata ya zama istakhraja shine ka'as ɗin. Za mu yi magana asalin wannan magana duka Ibn Qayyim ya rairayo wasu abubuwa ne ya ƙara nashi daga maganar Ibn Jauzi. Za mu yi ishara zuwa ga wannan. Maganganun waɗannan duka yawancinsu na Ibn Jauzi ne cikin littafin sa Al-Mudhish. To a can istakhraja minka da'a al-ujubi wa albasaka rida'a al-ubudiyya, ce rida'a an-nusuki. Wannan abin.